Shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, kana da jin magana, ina roƙonka dan Allah. Masu gaba da Muslim Muslim suna neman wai su sa musulmi su ƙi jininka, 'yan Najeriya su ƙi jininka. Ka tafi nemo wa Najeriya alheri a ƙasar China, sai suka wuf kan ka dawo sai suka ce an ƙara mai. Ko bai ba? Lokacin da aka ce an ƙara mai ɗin, yana ƙasar? Kafin a ƙara yana da haƙƙin ya sani ko babu? Mataimakinsa na da haƙƙin ya sani ko babu? To bayan sun faɗa sai da abin da ya kamata a ba da sanarwa sati ɗaya ko biyu, za a yi ƙari, za a yi ƙari, shiru. Sai kawai an ƙara, wani ma bai ji ma an ƙara ba, sai da aka je gidan mai saka ga wur an canja ya koma kaza. Don faɗa da gwamnatin Muslim Muslim, mai faɗa da Muslim Muslim, Allah ka isar mana a kansu. Wai al'ummar musulmi, anya ba za a gane kafiran nan suna ƙin Islam ba? Su su zagi shugabanninmu na musulmi, su ba ku kuɗi su ce zagi ubanka, su baka kuɗi su ce zagi malaminka, su baka kuɗi su ce zagi shugabanninka. Wace hauka ce ta kama ka? Allah ka kebo bayi. Shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, wallahi mun zaɓe ka saboda Allah, ba kuɗi ka bamu ba. In kuɗi ka bamu muka yarjejeniya da kai, ka fito ka gaya wa duniya. Jama'a, muna son gwamnatin Muslim Muslim ko akwai mara santa? Muna so. Saboda Tinubu ko dan Allah? Don Allah. Saboda Tinubu ko dan kuɗi? Don Allah. Saboda Tinubu ko dan kabilanci? Don Allah. Allah ka karɓa mana. Kar ku yadda ku yi wasa da ƙuri'aku. Ko yan yara da kuka fito wai zuwa zaɓen local government, wai masu wani yana so, wani ya so, ku 10 a kansila ɗaya, ku bar wa mutum ɗaya. Amma ba dan ni ba, dan Allah. Jama'a, dukkan unguwa mu je, duk wanda ya yi mana taurin kai kar mu zaɓe shi. Mu bi ƙuri'unmu a gwada a gani. Aka ce ai yanzu an koma yayin murɗiya. Kai, na ce komai nisan dare, insha Allahu murɗiya za ta ƙare wata ran. Yanzu ai an ce za a rinka sakowa ƙananan hukumomi kuɗin su kai tsaye. Allah ka sa a sako mana zaɓen mu kai tsaye. Shugaban ƙasa Tinubu, ka tausaya wa talaka. Kuma yana da jin magana, ya amsa.